Shugaban kula da makamashin nukiliya na ƙasar Iran, wato Behrouz Kamalvandi, ya ce ƙasar Iran za ta iya ƙera makamin nukiliya cikin awa 24 in ta so ko in ta ga dama. Ya ce duk wani abu na haɗa makamin nukiliya da duk wani abu da ake nema suna da shi a tanaje, a cikin awa 24 in sun so ƙerawa za su ƙera. Wannan abin ya ɗan bani mamaki. Shin Iran mako bata ƙera makamin nukiliya ba kuwa? Na ga shugaba Trump yana ta matsawa akan kai ma Iran hari. Jiya da daddare zuwa yau da safe na ɗan gama ganganin shi, na gama ganin shi a Truth Social, wai a shirye suke su taimaka ma masu zanga-zanga. Zai yi wuya ƙasar Iran bata ƙera makamin nukiliya ba. Wannan kalaman ya bani tsoro ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Wato ƙasar Turkiya ta yi applying, wato ta nuna muradinta na shiga ƙungiyar tsaro na haɗakar ƙasar wato Pakistan da ƙasar Saudi Arabia wadda aka kulla kwanan nan, wato ƙungiyar tsaro wato wanda ake cewa Mutual Defense Pact. Wato a kwanan nan ne ita ƙasar Turkiya ta yi nuna bukatunta da ta yi applying, kuma tuni maganganu ya yi nisa ta inda wato nan da lokaci kaɗan ita Turkiya za ta shiga wannan haɗaka na wato Mutual Defense Pact, wato irin ƙungiyar tsaro mai kama da na NATO. Wato ƙungiyar tsaro mai kama da NATO shine wato abin da yake ɗaukar hankali dama irin wannan ƙungiyoyi ko kuma irin wannan wato haɗakar security shine Article 5 na NATO, inda ta ce duk wani member na NATO, duk attack a kan shi, in ka kai hari akan member na NATO, ka kai hari akan kowa. To a irin wannan abun ƙasar Pakistan da ƙasar Saudi Arabia suka gina wannan wato ƙungiyar ko kuma wato organization na tsaro ko kuma Mutual Defense Pact tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu ko kuma ƙasashe guda biyu, wanda ita Turkiya yanzu ta shigo cikin su, ko kuma ba an riga an kammala duk wani arrangement na shiga cikin su. Yanzu za su zama su uku kenan, wanda ke da su biyu ne su daga ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Pakistan suka haɗa wannan ƙungiya. Yanzu Turkiya za ta shigo cikin su nan da lokaci kaɗan. Turkiya ta samu ta shigo, za su zama su uku. Kuma waɗannan ƙasashe guda uku ƙasashe ne wanda duka ƙasashen musulmai ne, kuma manyan ƙasashe ne na musulmai. A ita Saudi Arabia ƙasa ce wadda take da ƙarfin arziki. A duk cikin ƙasashen musulmi na duniya babu ƙasar da take da arzikin Saudi Arabia. A kuma ƙasashen Larabawa gaba ɗaya babu ƙasar Larabawa da take da arzikin Saudi Arabia, kuma babu ƙasar musulmi da take cikin G20, wato ƙungiyar ƙasashe 20 wanda suka fi kowa arziki a duniya, Saudi Arabia kaɗai take ciki. To a wannan haɗaka nasu na Mutual Defense Pact, wato na tsaro ɗin nan, wato ita Saudiya za ta taka rawa sosai saboda arzikinta. Ita kuma Pakistan ƙasa ce tilo ɗaya wanda ita ce ƙasar musulmai guda ɗaya mai mallakan makamin nukiliya. Babu wata ƙasa na musulmai wanda take da makamin nukiliya illa Pakistan. To kun ga wannan haɗaka yana da mahimmanci kuma babba ne. A ita Pakistan ƙasa guda ɗaya wanda ta rage, wadda kuma ita ce kacal wanda take da makamin nukiliya a duk duniya, ƙasar musulmi. To a kuma ƙasa ce wanda take ƙere-ƙere, tana ƙoƙari wajen ƙere-ƙeren kayan yaƙi. Tana akwai jirage irin su JF-17 wanda Najeriya tana da su, su ne manyan jiragen Najeriya, daga Pakistan aka siya. Sannan kuma kwanan nan an yi wani deal tsakanin ita Pakistan da ƙasar Sudan na dala biliyan 2, wanda Pakistan za ta yi supply ma Sudan waɗannan kayan yaƙi, amma na ɓangaren sojojin Sudan, ɓangaren RSF ba. A kar kuma ta ɓangaren RSF, ita United Arab Emirates, Emirati, su suke wato goya musu baya. Ita kuma su Pakistan da Saudi Arabia suna goya wa ɓangaren sojojin Sudan baya, wato ɓangaren Alburhan kenan. To sai kuma ƙasar Turkiya in ta shiga wannan ƙungiya ɗin, zai zama ita ma ƙasar musulmai ne, a kuma ƙasar musulman da suke da sojoji kuma take da technology mai ɗimbin yawa. Wato a duk cikin ƙasashen musulmi babu ƙasar da take sai da kayan yaƙi irin a Turkiya.
Tana sai da jiragen sama, tana sai da air defense. Wato air defense da muke amfani da shi a Najeriya ma daga Turkiya ne, wato Aselsan air defense system daga Saudi Arabia, daga Turkiya ne. Turkiya suna da wani lakani da ake cewa kowa soja ne, wato jajirtattu ne a wajen fagen fama, ba da bayan jiragen yaƙi, ba da bayan air defense, suna ƙirƙiro kuma wato missile wanda yake a wannan haɗaka na ƙasashe guda uku nan ba ƙaramin haɗaka ba ne wanda mutane sun ya ɗau hankali. Gata a ba da bayan ƙasar musulmai wanda take sai da kayan yaƙi fiye da duk wani ƙasar musulmai na duniya, ita Turkiya tana cikin, kuma ita kaɗai ce ƙasar musulmai da take cikin ƙungiyar NATO, kuma ita ce kaɗai ƙasar musulmai da take rabinta na Europe, rabinta na Asia. Wato Turkiya wata ƙasa ce wanda yake za a iya ta magana, za a yi babban littafi a kanta saboda irin strategic location na Turkiya da kuma yanayinsu. To wannan abin da ya faru kenan a wanda yake a mutane suna tunanin me yasa Turkiya duk tana cikin NATO kuma ta shigo cikin wannan haɗaka irin mai kama da NATO. To abin da ke faruwa, mun ga kwanan nan yadda shi shugaban ƙasar Amurka yake ta abubuwa wanda ya ɗau hankalin duniya, wanda ya rikita duniya har cikin ƙasarsa ma, wato jam'iyyar Democrat sun fara yunkurin haɗe-haɗen su tsige shi saboda irin abubuwa da yake yi. Mun ga kwanan nan inda ya ce zai ɗau Greenland, wato wannan ƙasa wanda take ƙarƙashin Denmark, wanda ya ce ko ya ɗau da ƙarfi ko kuma ya ɗau ta lalama. Wanda yake ya ce zai ɗau da ƙarfi, ita Denmark ta ce ba za ta yadda ba, kuma Denmark tana cikin NATO. Idan ta ce ba za ta yadda ba, to za a tafi yaƙi tsakanin koko zai kai ma Denmark attack. In ya kai ma Denmark attack, ya kai ma ɗan uwa na NATO attack, wanda yake kuma menene Article 5 ya ce? In ka hari memba na NATO, ka hari kuwa, wato kenan za a rufe. To duk an ga wani abubuwa da suke faruwa irin su Turkiya, irin sauran ƙasashe. France ma ana tunanin tana tunanin ta fice saboda yanda shi Donald Trump ya wani wato wani shagube, ya wani wato magana akan shi ma Emmanuel Macron, wanda ya abun ya ɗau hankali kuma ya nemi ya wato ya tursasa ƙasar Faransa, inda ya ce zai ƙaƙaba musu wani haraji wa inda ba su yadda sun ƙara wani kuɗi ba na magunguna na asibiti, wanda haka ya tursasa wa Macron, shugaban ƙasar France, ya ƙara ba da sansa ba, a inda ya roƙe shi ma da Allah kada ya faɗa, wanda ya zo yana faɗa. To wannan wato an samu wani kali, wato shi wannan shugaban ƙasa wato America ɗin quite okay. Ƙasashe ne masu ɗimbin arziki, masu ɗimbin makamai, masu ɗimbin ƙarfi, ƙasashe irin wannan. To a irin wannan haɗakar da za a yi kenan, idan Turkiya ta shiga, zai zama wani wato wani abu ne wanda yake abin a zo a gani ne, saboda wato yanayin ƙasashen da suka shiga cikin wannan abin, wanda yake kuma wato kar ku manta mutual defense ne. Wato mutane akwai abubuwan da ya kamata a fahimta a mutual defense: akwai defense cooperation, akwai mutual, akwai deepening partnership, akwai strategic partnership. Duk wannan wato bai kai yanzu ita ƙasa kamar Rasha. Rasha ƙasa ɗaya ce kaɗai take da mutual defense pact da ita, ita ce North Korea, sai kuma Belarus. Belarus ba bai ma kai shi Belarus haɗakar da suke da ita da Rasha shine za ta yi girke nuclear ɗinta a Belarus, amma da mallakan da kuma kayan control ɗin wannan yana hannun Rasha. Sannan ita kuma North Korea suna da mutual defense pact. Idan aka taba North Korea, taba Rasha. In an taba ita ce kaɗai su da alaƙa da wata ƙasa in ban da North Korea. Iran deepening strategic partnership kamar yadda suke da China, kawai sai dai a training, sai dai a saida masa kayan yaƙi. Kayan yaƙin ma kun ga akwai wani wanda nake cewa na ji suna cewa da ke rashin fahimtar deepening wato siyasar duniya da kuma irin wannan abubuwa, wanda wai Rasha za ta mika wa Iran nuclear bomb ta amfani. Ai a ta yaya? Ita kanta nuclear bomb din ma haramun ne a yi ta, bantana ka ba wani ya amfani da ita. So ɗaya aka taɓa amfani da nuclear bomb tun da aka halicci duniya, so ɗaya. America kuma ta amfani da shi akan Japan saboda mamaya da Japan ta kawo mata, ta kashe mata sojoji 5,000, ta ƙona mata jiragen yaƙi 188, ta ƙona mata jiragen yaƙi da kuma ta damaging da jirage da sauransu a wannan lokaci. So da ya amfani da nuclear bomb ba taɓa ba sai a wannan lokaci. So batun wai ita kanta Rasha ba ta taɓa amfani da nuclear bomb ba, Ce za nuclear bomb, ai akwai treaty daban-daban, akwai haramci da yawa akan nuclear bomb wanda zaka ce zaka ɗauka ka bawa da ɗauka. Kana iya ɗauka ka kai wata ƙasa, amma da control ɗin da mallakan duk a hannunka ne. Ba ruwan wannan, kawai ka ajiye ta ne a wurin kawai saboda wani dalili, amma ba a ɗaukar nuclear bomb a ba wata ƙasa. A wani haramun ne a NPT, Non Proliferation Treaty, da akwai treaty daban-daban. Sannan kuma haramun ne a yi ma shi makamin ma tukuna ba. So wannan ba zaton ka ɗauka wai ka ce zaka ba mutane ba san nukiliya ba kenan. Yana jin ai ba a ba wata ƙasa, ita kanta ƙasar da take da shi, wato ƙasashe biyar ne suke da lasisin riƙe makamin nukiliya, ce biyar. Sauran ƙasashen da aka abin nan sun ɓoye ne, masu uwa a murhu ne. To wannan shine ke faruwa a wannan alaƙa ɗin. Za mu ga yadda za ta kasance.
Dubbannin al'umma ne suka fito zanga-zanga a birnin Bogota da sauran birane na ƙasar Colombia, wanda suna kukan cewa shugaban Amurka ko kuma ƙasar Amurka tana musu barazana na rayuwarsu na kawo hari Colombia bayan Venezuela. Jama'a sun yi kirarin cewa muddin Amurka ta yi ƙoƙarin ta yi abin da ta yi a ƙasar tema shugaba Nicolas Maduro a ƙasar Venezuela, za su ɗauki makami kuma za su fuskanci Amurka kai tsaye. Jama'an suna kuka a irin halin da ƙasar Amurka take so ta sasa a bala'i, wanda shi shugaba Trump ɗin a shekaran jiya ya yi kirarin cewa ya gana a wayar tarho da shugaba Gustavo Petro akan za a fara zaman sulhu a tattauna. Ministan harkokin wajen Colombian zai zo birnin Washington, za a tattauna akan ƙasashen biyu. Kuma a yanayin tsarin shugaba Trump yana ƙoƙarin dole sai an bi shi a yankin Latin America da yankin Amurka gaba ɗaya, a farma Colombia, Venezuela, Mexico, su Nicaragua, Cuba, Greenland, har da Canada. Abubuwan nashi yayi yawa. In akwai wani ƙarin bayani za mu.